أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Ina mana fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. ‘Yan uwana, a yau wannan bayani zan yi shi ne akan waɗanda suke aikata istimna'i, zinar hannu ko kuma masturbation. Wannan bayani zan yi shi ne akan waɗanda suke aikata shi har yanzu ba su bari ba, da ma waɗanda suka bari amma ba su yi ƙoƙari sun nemi magani wanda zai magance musu wannan matsala ba. ‘Yan uwa, wallahi istimna'i ba ƙaramar musiba ba ce ba, wallahi ba ƙaramar musiba ba ce kuma ba ƙaramin bala'i ba ne ba. Mutane suna ɗaukar istimna'i a matsayin wani ƙaramin abu, wanda hakan ne yake sawa har wasu suke fakewa da shi akan cewa da mutum ya je ya yi zina gwara ya aikata istimna'i. To wallahi wannan ba ƙaramin kuskure ba ne ba, wallahi ba ƙaramin kuskure ba ne ba. Yadda zina take da illoli kuma take da tarin zunubi, wanda idan mutum ya aikata ta akwai zunubi wanda yake zai same shi. To shi ma istimna'i idan mutum yana aikata shi kwatankwacin wannan ne, domin shi ma zina ne, sai dai laifinsa bai kai wannan zina wacce ake yi ba, amma yana tattare da illoli, manya-manyan illoli wanda mutum wallahi ba zai san suna da illa ba har sai ya tsinci kansa a cikinsa, ko kuma ya tsinci kansa lokacin nadama, lokacin da nadamarsa ba za ta amfanar da shi komai ba. Wato abin da ya sa na ce zan yi wannan bayani shine a baya na yi bayani akan istimna'i kusan kaso biyu ko in ce kaso uku. Na yi bayanin illolinsa, sannan na kawo magunguna kusan har kashi huɗu. To bisa wannan bayani da na yi, sai na fahimci cewa akwai mutane fiye da yanda nake tunani ma waɗanda suke a cikin wannan matsala. Wanda kaɗan daga cikin illolin da istimna'i yake jawowa waɗanda suke da wahala, mutum zai sha wahala wajen magance su, shine akwai matsala ta ƙanƙancewar gaba. Abin da ya sa muke kawo matsala ta ƙanƙancewar gaba da farko shine idan mutum yana aikata istimna'i, ta nan ne zai fara gane rauni ko kuma matsala da wannan istimna'i ya haifar masa. Mutum zai fuskanci matsala ta ƙanƙancewar gaba, wanda wallahi idan istimna'i ya yi sanadiyyar ƙanƙancewar gabarka, sai ka sha wahala sosai wallahi kafin ka iya samun maganin da zai shawo ma kan wannan matsala, musamman ma a ce kana neman magani ne kana fakewa da sanyi. Saboda abin da ake yawan samu kenan, mutum ya aikata istimna'i amma idan ya je neman magani sai ya ce shi maganin sanyi yake nema, ko a'a matsalarsa sanyi ne ya haifar masa da ita. To wallahi za ka jima kana neman maganin sanyi amma matsalarka ba ta kau ba, saboda ba sanyi ne ya jawo ma wannan matsala ba. Sannan abu na biyu da istimna'i yake jawowa shine istimna'i yana kawo saurin kawowa wajen jima'i. Duk mutumin da za ka samu yana shan wahala wajen cewa ai idan ya kusanci iyali yana saurin kawowa, baya iya minti ɗaya, wani ma kafin ya je ga iyali zai kawo. Idan ka bincika za ka samu ya aikata wannan istimna'i ɗin, a kaso 100 kaso 70 za ka samu akwai wannan kes ɗin a ciki. Sai dai waɗanda suke samun matsalar saurin kawowa bayan sun yi aure daga baya, to waɗannan su ne za ka samu wata matsala ce daban ta jawo musu. Amma za ka ga waɗanda suke sababbin angwaye, ya ce ma yau watansa ɗaya da aure amma yana fama da matsalar saurin kawowa, kana tambayar shi istimna'i zai ce ma ai da kafin ya yi aure ya yi shi domin gujewa zina. Sai a lokacin kuma zai fara kama kama, ka sha wannan maganin, ka sha wannan, ba zai ma fuskanci ma babban matsala ba ce ba sai tafiya ta yi tafiya. Musamman a ce wanda ya ɗau lokaci, wani za ka samu ya yi shekara 5, 6, wani ya ce ma 10, kai akwai wanda na sani ya ce ya kai shekara 20 yana aikata istimna'i, tun bai san me yake yi ba yake istimna'i har ya girma yana aikata istimna'i, kuma ya ce ya kasa daina shi.
Ya kasa daina istimna'i ɗin, yana yi ba wai dainawa ya ba. To wannan wace iriyar musiba ce? Sannan za ka samu mutum yana aikata istimna'i, wallahi raunin da istimna'i yake jawowa a jijiyoyin da suke gaban mutum, wallahi abin zai ba ku mamaki. Mutum za ka ga ya dawo matsala ta mafitsara. Istimna'i idan ya haddasa ma matsala a mafitsararka, wallahi sai ka sha wahala wajen neman magani. Abin zai je ya dawo. Fitsari idan ka tsuguna kai fitsari, kana tashi za ka ji wani ya zubo. Ko control wallahi ba za ka samu ba. Idan kuwa kana jin fitsari ba za ka iya riƙe shi ba, kafin ma ka je fita zai. Sannan zai jawo ma matsala ta yoyon maziyi. Zai zama da idan ka ji sha'awa sai ta yi ƙarfi maziyi zai fita. Amma wallahi idan kana istimna'i ka jima kana yin sa, zai dawo da ka ji sha'awa maziyi kawai fita zai. Ba ma fa a nan abin ya tsaya ba, wallahi maniyyi in kana aikata istimna'i ka jima kana yi, wallahi maniyyi ma ba za ka iya riƙe shi ba. Da sha'awa ta zo ma sai ka ji kawai fit, maniyyi ya fita. Wallahi kana jin sha'awa ba wani magana wai sai an yi wasa ko sai ka kusanci iyali, wallahi da sha'awar ta yi ta taso ma kawai sai ka ji fit, abu ya fita kawai ka yi releasing. Wannan wace irin musiba ce? Sannan istimna'i zai je ya dawo zai haddasa ma matsala ta rauni a jikinka. Kwata-kwata za ka ji jikinka gaba ɗaya kullum kamar baka da lafiya. Kullum in aka kalle ka sai a ga kana ramewa, kana faɗawa, jikinka kullum a bushe, kana ramewa kullum. A je asibiti a yi awon, a yi awon, a ce ai lafiyar ka ƙalau, ba a ga komai ba. Sai dai a rubuta ma wasu magunguna a ce ka je ka sha, ka je ka sha kamar ka sha ruwa, ba aikin da za su maka. Ƙarshe a je a da a ce ai sihiri aka yi maka, ai iskokai ne suka kama ka. A je a ta ma ruƙiyya ba labari, a baka hayaƙi da turare kai ta tayi, abu ba zai rabu da kai ba. Istimna'i ya haifar ma da matsala. Sannan istimna'i idan kana yawan aikata shi yana dawo ma rauni ɓangaren ƙwaƙwalwarka. Wallahi in ka jima kana aikata istimna'i, mantuwa, mantuwa kun ɗaura da ita kenan. Wallahi yanzu za a yi abu, yanzu za a dawo a tambaye ka, za ka ce ka manta. Yanzun nan za a faɗa ma abu ka mance. In karatu kake, wallahi yanzu za ka ga kana karatu hadda ta daina zama a kanka. Ka ga da guri in ka biya ABCD, wallahi idan ka dawo ba za ka iya biya ba, sai dai ka kalli takarda. To don Allah wannan wata iriyar jaraba ce? Wace iriyar jaraba ce wannan? Sannan istimna'i, idan mutum yana aikata istimna'i, kun san shi abu ne da mutum in zai aikata sai ya je bayan gida yake yi. To akwai wasu mutanen ɓoye wanda ake ce da su khadimul hammam, waɗanda a ban ɗaki suke. Idan kana yawan aikata istimna'i kana shiga ban ɗaki, wallahi suna ɗaura alaƙa da mutum. Za su shiga jikin mutum su yi kane-kane. A ce mutum matsala ta iskokai sun same shi. Su haifa ma da matsalar da ai ta magani, ai ta magani, wallahi ba za ta rabu da kai ba. Kuma istimna'i idan mutum yana yi, akwai jinnul ashiq, ko in ce jinniyatul ashiqa, wacce za ta auri mutum. In kana istimna'i za ka dawo kana yawaita mafarkan saduwa. Kai ta mafarkai ana saduwa da kai ko kana saduwa da wata. Wanda wannan ma idan ka zo, na san waɗanda suke da irin waɗannan matsaloli bila adadin, waɗanda sun jima suna aikata istimna'i har wannan matsalar ta zo ta same su. Kusan guda biyar ma yanzu waɗanda na sani suna da matsala ta jinniyatul ashiqa ta aure su. An yi maganin, an yi maganin, amma abin har yanzu ba labari. To wannan wace iriyar musiba ce? Abu dai kawai za ka yi ba zai wuce minti 3 ba, ka jima kana yi ka fitar da mani, shi kenan kuma sha'awa ta tafi, sai dai nadama da zai bakka da shi. Wace iriyar musiba ce wannan, 'yan uwa? Shi yasa a kullum nake yawaita bayani akan istimna'i da illolinsa, sannan kuma nake kawo hanyoyin da za a bi domin a magance waɗannan matsaloli da istimna'in ya haifar. Saboda wallahi idan istimna'i ya sako ka a gaba, za ka ce ka karɓi magani, ka karɓi magani, abin ya ƙi yiwuwa. Ka karɓi maganin amma abin ba labari. Kullum cuta ƙarewa kake ana shan magani, amma wallahi akwai wanda na sani ya ce ya fi shekara 20 wallahi yana jinyar wannan matsala, ya ce duk kuɗin da yake da shi wallahi ya ƙare.
Ba inda ba a je ba, ba gwajin da ba a yi ba, wallahi sai a ce lafiyar shi ƙalau, amma wallahi shi ya san me yake ji. Wallahi matsaloli waɗanda ya lissafa min, wallahi sun fi matsala 15, kuma ba matsala wai ƙarama a cikin matsalolin da ya sun lissafa min. Ya ce ta kai ta kawo, tun yana da ƙarfin da za a iya zuwa asibiti, wallahi an dawo gargajiya. Sai dai a dafa wannan ya sha wannan ya sha wannan. Wallahi in kuka gani sai ya ba ku tausayi. Wallahi duk istimna'in ne ya jawo mai wannan matsala. Ya ce ya jima yana yin sa ne, ya jima yana yi, ya zo ya kasa aure, ya kasa aure. Ya ce shi yanzu mani ko mazi baya iya fita ta gabansa, ya taru a mararsa. Ya ce wallahi da likitoci suka duba gurin ca suka yi mataccen mani ne birjinjim a mararsa ya taru. Kullum ciwon mara kamar ya mutu in abin ya motsa masa, kamar zai mutu haka yake ji, mararsa kamar za ta fashe. To wannan wace iriyar musiba ce? In yayi bayan gida, ya ce wallahi wasu tsutsotsi yake gani suna fita, wasu tsutsotsi ne suke fita. To yanzu me amfanin yin istimna'i? Menene amfanin yin? Dan jin daɗi ne za ka yi lokaci ɗaya ka gama shi, ka saɓa wa Allah, kuma ga wani abu ya zo ya bibiye ka, ka kasa rabuwa da shi. Sannan waɗanda suke cewa sun kasa daina istimna'i, mutum zai ce ai idan ya kwana ɗaya bai zo ba zai ji kamar ya mutu. Ai da ka mutu kana saɓan Allah, gwara a ce tuba kai ka mutu, ya fi ma sauƙi. Za ka ji kamar ka mutu in baka yi ba, mararka za ka ji ta ɗaure, dole sai ka yi inzali ka fitar da mani sannan za ka ji sauƙi. Dole sai ka yi sannan za ka ji sauƙi. Ko kuma idan kana yin sa, idan ya tara ma mataccen mani a mara, za ga duk lokacin da sha'awa ta motsa ma sai ka ji mararka ta ɗaure, ka ji kamar ba za ka rayu ba. Da zarar sha'awa ta tashi kawai sai ka ji mararka ta juya da nema azababban ciwo. Ka je asibiti ai ta baka magani, abun ba zai daina ba. To wannan wace iriyar musiba ce, 'yan uwa? Shi yasa nake ba wa 'yan uwana, musamman ma matasa, shawara. Idan mutum bai da halin yin aure, ya yi ƙoƙari ya yawaita azumi. Idan kana da yawan sha'awa, akwai hanyoyin da ake kaucewa. Kuma yawan kalle-kallen nan na zamani, yawan kalle-kalle wayoyi, kaga wannan hoton, madadin ma ka tafi ka rabu da shi sai ka bibiye shi, dole sai ka je ka ga ire-irensu. Daga nan kuma in ka ga abin ba zai ma ba, bidiyo za ka koma kalla. Ka koma kallon bidiyon, ka ga ba za ka iya jura ba, kuma ba za ka iya zuwa kai zina ba, ko ba ka da damar da za ka yi zina, ko dai wani abu kamar, sai ka riƙa mutum ya riƙa wasa da gabansa. Idan mani ya fita zai ji daɗi, gobe ma zai sake, jibi shi kenan ya zama jiki. Ya zo zai haifa ma matsalolin da kuma wallahi sai ka yi aure za ka fuskance su. Ko lokacin da na yi posting, na yi bayani kuma akan matsala ta tsinkewar mani da rashin haihuwa, wallahi idan kuka ga cases da na samu ɓangaren waɗanda istimna'i ya ja wannan matsalar, wallahi za ku yi mamaki. Waɗanda istimna'i ya jawo musu matsala ta tsinkewar mani da ƙarancin mani da rashin ƙwayoyi a maniyinsu, wallahi waɗanda istimna'i ya jawo matsalar nan sun fi kowanne yawa a cikin cases ɗin da na samu. Mutum zai ce tun da ya aure shekara 4, shekara 3, shekara 2 babu labari, ko ɓari ba a taɓa yi ba. Ya je asibiti an ce low sperm count, an ba shi magani ya sha bai ba. Ya karɓa, ya gwada wannan, ya gwada wannan, da ka tambaye shi ya ce wallahi ya yi shi. Ka yi istimna'i? Wallahi na yi istimna'i, na ma jima ina yi, ban ma san illa ba ne ba, sai da na ji wa'azin malamai tukunna sannan na gane na bari. Kai wani zai ce ma wallahi ya yi auren fa, wai ya yi aure amma wallahi bai daina aikata istimna'i ba. Kuma babbar musibar idan istimna'i ya ratsa ka, wallahi ko saduwa kai da mace ba za ka ji daɗi ba sai ka yi istimna'i. Su ma irin kyasa-kyasan nan ina da su. Mace ce, mata ma na san masu irin cases ɗin nan, wallahi sun yi aure suna istimna'i, ko namiji ya sadu da ita wallahi ba za ta gamsu ba, ba za ta ji daɗi ba, kuma ba zai iya sa ta kawo ba. Wallahi ba za ta ji komai ba sai ya gama sannan za ta je ta yi istimna'i, ta sa abin da za ta sa a gabanta mani ya fita, sannan za ta ji ta gamsu. Namiji ba zai iya sa ta gamsu ba. Haka shi ma namijin wallahi ko ya sadu da mace ba zai gamsu ba, dole sai ya dawo ya aikata istimna'i. To irin wannan 'yan uwa, in kuka duba za ku ga mai gari ya waya, ina ribar ka ta aikata istimna'i? Ka ce kana aikata istimna'i ne saboda kaucewa zina, ka yi aure kuma Ga matarka ta sunna amma ka sadu da ita baka sami biyan buƙata ba, still sai ka aikata wannan istimna'i ɗin sannan za ka samu gamsuwa. Wannan wata iriyar musiba ce. Shi yasa 'yan uwa, mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, mu guji illolin da istimna'i yake tattare da su. Idan ka san kana aikata istimna'i, ka ji tsoron Allah ka daina. Wallahi in baka daina tun lokacin da kake jin daɗinsa ba, za ka dawo ba ka jin daɗinsa, kuma wallahi ba za ka iya dainawa ba. Don wallahi idan ka jima kana yi, za ta kai za ta kawo. In kai istimna'i, wallahi maniyi in kai releasing ba zai fita ba, sai dai jini ya fita. Irin kyasa-kyasan nan su ma ina da suna san su. Wallahi in kai release, sperm ne a yake fita. To wallahi sperm ba zai fita ma ba, jini ne zai fita. Baka da shi, baka da maniyin da ma zai iya fita. Yan uwa, wace iriyar musiba ce? Wace iriyar musiba ce, yan uwa, irin wannan? Saboda haka yan uwa, a guji aikata istimna'i, a guji aikata istimna'i. Do not masturbate. Kar kai masturbation. Wallahi ba hanya ba ce ta kaucewa zina, hanya ce ta faɗa wata sabuwar halaka ɗin. Yan uwa, mu ji tsoron Allah. Sannan yan uwa, kamar yadda a baya na gaya muku, mun yi bayani na hanyoyin da za a bi domin kaucewa istimna'i, kuma mun yi bayani akan magani da za a haɗa saboda magance matsalolin da istimna'i ya haifar. Sannan ɓangaren tsinkewar maniyyi ma wanda istimna'i ya haifar, shi ma mun yi bayaninsa a baya. Duk wanda yake buƙata zai iya duba videos ɗinmu na ƙasa, ko kuma idan ka duba baka samu ba, za ka iya tuntuɓa ta ta WhatsApp ta number ta ga ta nan. Insha Allah zan tura ma link ɗin cikakken bayanin. In ma baka daina ba, ka kasa, zan tura ma magungunan da zaka nema ka haɗa, insha Allahu zaka bari. Idan kuma ka bari kana da wasu illoli, shi ma zan tura ma bidiyo na bayanin maganin da zaka haɗa domin magance matsalolin da ya haifar maka. In tsinkewar mani ne, shi ma zan tura maka insha Allahu subhanahu wa ta'ala. Saboda haka yan uwa, anan nake cewa Allah ya shirye mu, Allah ya shirye mu, Allah ya shirye mu. Waɗanda suka daina, Allah ya ba su lafiya. Waɗanda ba su daina ba, Allah ya shirye su, ya sa su gane gaskiya da illolin aikata wannan abu su daina. Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu zama lafiya. Sannan yan uwa, idan wannan ya ƙaramar nasihar tawa ta amfanar da kai, kar ka manta ka yi like, zai ƙarfafa min gwiwa. Ku yi subscribe na wannan tasha tamu mai albarka, ku danna ƙararrawa domin samun bayananmu muhimmai a duk lokacin da muka ɗora su. Sannan a yi share zuwa 'yan uwa domin su san illarsa su daina aikata shi. Na gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.